Na zargi ƙaddara da laifin haɗa mutum biyu guri ɗaya, bayan ta san ba za su kasance tare ba har tsawon rayuwa. Na yi burin ɗanɗana miki zumar da ke tattare da soyayyata. Amma sai dai ni da ke mun kasance wasu mutane ma'abota mabambantan manufofi, wanda hakan ya sa ba za mu taɓa rayuwa ƙarƙashin inuwa ɗaya ba. Na kwaɗaitu da kasantuwa tare da ke har tsawon rayuwata. Amma sai dai ke wata mace ce wadda ta rasa gaskiya a cikin rayuwarta. Ki yi haƙuri. Wannan ita ce fahimtata a kanki. Na yi miki takaicin rasa gurbi da kika yi a cikin zuciyata. A yanzu zan iya cewa mun rasa juna kenan har abada. Cikin rayuwar soyayyarki ta gaba, ina fata ki kasance mai gaskiya, sannan kuma mai girmama buƙatun masoyinki, muddin ba su saɓa wa shari'a ba. A matsayina na jarumin da ya san ƙimar so da soyayya, nake cewa mu kasance masu yi wa juna fatan alkhairi. Amma fa ki sani cewa na tsane ki, na tsane ki, na tsane ki kamar yadda na tsani tafarnuwa. Na tsane ki.